Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Adifatullah ƙara waigawa ta yi ta ga ya tsaya kamar wani gunki yana kallon ta. Harara ta ƙara maka mai ta ce ma Anisa, ba Taufik za ki ce ba, jaki za ki ce, ta haka zan fi gane abin da kike nufi. Barin wajen suka yi ta tsaya sai da keke. Barin wajen suka yi ta tsaya tsaida keke napep, tsanar Taufik fal cikin ranta. Taufik shafa kanshi kawai ya tsinci kanshi cikin farin ciki. Hakan da Adifatullah ta yi ya tabbatar masa da ita ce ba wata ba. Amma ya yi mamaki matuƙa da ya ga ta yi kyau fiye da da, kuma ta waye sosai. Jakin da ta kira sa sai abin ya ba shi dariya. Fasa shiga ciki ya koma mota ya zauna yana mamakin yadda Adifatullah ta waye ta goge ta zama 'yar gayu. Kafin ya yi wani aune har sun ƙara ɓace masa, a hankali ya furta cewar za mu ƙara haɗuwa ne. Adifatullah ta yi da ta sani ya fi cikin kwando don ta yi imani. Da ta san za ta haɗu da Taufik yau ɗin nan da wuri za ta yi bata fita. Da wuni za ta yi bata fita ba. Ranar wuni ta yi a ɗaki tabon da Taufik ya ji mata yau ya fama mata shi. Mahaifiyarta ta yi ta yi ta faɗa mata. Ranar wuni ta yi a ɗaki tabon da Taufik ya ji mata yau ya fama mata shi. Mahaifiyarta ta yi ta yi ta faɗa mata me ke damunta amma ta ƙi faɗa mata. Taufik yana shiga gida Afnan ta fara yi mishi waƙar Asosa. Kallon ta ya yi murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Hakan da ya yi ba ƙaramin tsorata Afnan ya yi ba don in har ta yi mai waƙar da ƙyar take sha ranar. Amma yau murmushi ya mata ya shige ɗakinsa. Ɗaga kafaɗa ta ce wallahi daidai nake da kai a gidan nan. Kana min alƙawari ne sai na rama. Ci gaba ta yi da kallonta hankalinta kwance. Taufik yana shiga ɗaki ya kwanta a kan gadonsa. Ya kasa gaskata cewar Adifatullah ce ta zama haka. Ya ga har wani tsiwa ta koya. Murmushi ya lumshe ido bai yi aune ba bacci ya gaba da shi. Janan da ƙyar da siɗin ludayi ta samu teaching a wata private school wanda za a rinƙa biyan ta 4,000 a wata. Ga shi makarantar ba ƙaramin nisa take da shi ba. Haka take takawa a ƙafa don ta samu ta rage hidimar gabanta. Tunda Kishwar ya dawo wajen ƙarfe 12 na dare Khadija ta nuna mishi babu komai, yanayin aiki ne ya kawo haka. Tunda ta samu ta ɗauke wayarsa ta ɓoye ta saka shi a ɗaki ta kulle ta fito. Cikin ɗaga murya Khadija ta ce ina so kai wankan tsarki da kyau kamar yadda ka saba yi, domin kuwa dole gobe ni da kai mu zauna a kujerar sulhu don ba zan ɗauki ƙazanta a gidan nan ba. Tuni gaban Kishwar ya buga, tsoro da fargaba suka ziyarce shi. Ta yaya Khadija ta gane yana bin matan banza? Lallai wannan karon kashinsa ya bushe. Shiru yayi yana tunanin in har Khadija ta ce za ta bar shi bai san yadda zai yi ba, domin kuwa ba ƙaramin ƙaunarta yake yi ba. Bin matan banza kuwa tun kafin ya aure ta yake yi. Lallai akwai ƙalubale a gare shi. Gyaran murya Kishwar ya ce please ki tsaya ki saurare ni Khadija, abin da kike zargi ba haka ba ne ba fa. Kin san an ce zato zunubi ne kuma zargi babu kyau domin kuwa yana kashe aure. Ya kamata ki fahimce ni Khadija, don Allah ki buɗe ni mu fahimci juna. Ba zan iya jurewa har sai gobe ba. Tuni zuciyar Khadija ta karye, buɗe masa ta yi fuskar ta babu alamun fara'a. Ta ce ina jin ka, ka faɗa min ƙaryar da za ka faɗa min na je na kwanta. Kishwar kallon ta ya yi a raunane ya ce haba my Khadi, yanzu ko da wani ne ya ce miki ina neman mata banza? Yanzu ko da wani ne ya ce miki ina neman matan banza, ai a ganina sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Wai yau ke ce kike zargi na da bin matan banza? Khadija katse shi ta da cewa ba zargin ka nake ba Kishwar, na tabbatar da haka ne. Kishwar cike da mamaki ya ce, yau da bakin ki kike kiran sunana? Ni ne fa mijinki Kishwar wanda kike ma kirari da miji na gari. Khadija ta ce wait Kishwar, za ka faɗa min abin da za ka faɗa min ne ko surutun da bai da amfani a wajena za ka faɗa min? Kishwar shiru yayi yana mamakin yadda Khadija take faɗa mishi magana ba tare da ta ji ɗa'ar ba. Ba tare da ɗa'a ba, cikin zuciyarsa ya furta cewa ta ina zan fara. Khadija hawaye ne suka wanke mata idanunta ta ce, dama na san ba za ka Musa ba Kishwar. Dama na san ba za ka Musa ba Kishwar, na san ba za ka kalli idona ba ka ce ba ka aikata alfasha ba. Na gode, ni kuma haka tawa ƙaddarar take wallahi Kishwar ka bani mamaki. Miƙewa ta yi ta jujjuya jikinta ta ce Kishwar, Ina so ka kalle ni sama da ƙasa, ka kalle ni da kyau, ka faɗa min ta ina na rage ka da shi. Ka faɗa min menene ban da shi wanda sauran matan banzan da kake bi suke da shi. Wallahi Kishwar, na yi nadamar aurenka a rayuwata. Na yi nadamar haifa maka yaro wanda ka kasance uba a gare shi. Duk randa Aulad ya girma ya san irin ƙazamiyar hanyar da ka bi, me kake tunani zai ɗauke ka? Ka ji tsoron Allah. Tashi ta yi za ta bar wajen Tahir. Tashi ta yi za ta bar wajen, Kishwar ya riƙo hannunta. Cikin sanyin murya ya ce, zauna mu yi magana. Ba musu ta zauna tana share hawayen fuskarta. Kishwar cikin kisa ya ce, my Kadi, please ki faɗa min wane ne yake kawo miki gulmata akan ina bin matan banza. Wani irin kallo Khadija ta bi shi da shi. Ya ce, cool down, ina so ki bani.
Na yi alƙawarin zan faɗa miki komai game da ni. Girgiza mai kai ta yi alamun a'a. Kishwar ya ce, ina so ki nutsu da kyau ki bani amsa. Khadija ta ce, ba wanda ya kawo min gulmarka. Kishwar kallon ta yayi da kyau ya ce, kin kama ni da matan banza ne ko ko kin karanta chatting ɗina na yi sex chat da wata? Girgiza kai Khadija ta ƙara ta ce, ban ga ko ɗaya ba. Kishwar ya ce, why? Me yasa kike son ruguza mana farin cikin mu ne? Wannan ba komai ba ne face aikin shaiɗan. Burin shi ne jin daɗinsa ne ya ga ma'aurata suna faɗa. My Kadi, ba ki taɓa kama ni da ko ɗaya daga cikin abin da ya zama hujja a gare ki ba. Me yasa kike zargina da bin matan banza? Zuciyar Khadija ce ta fara yin sanyi ta ce, saboda na ga alamun yanzu ba ka damu da ni ba. Ba ka damu da kai kwanciyar aure da ni ba, ga shi ba ka dawowa gida da wuri. Ka tafi tun safe sai tsakar dare. Ina cikin kallon wani fim na ga the same halayyar da kake min haka na ga mijinta na mata. Ashe bin matan banza yake yi. Murmushi Kishwar ya ce, but kin san aiki na, right? Ɗaga mishi kai ta yi alamun i, ya ce, kar ki damu, insha Allahu zan rinƙa dawowa da wuri. Kamar yadda gimbiyata ta buƙata. Murmushi dai masa tare da ƙara kwantar da kanta a jikinsa. Cikin raɗa ya ce, kin san me? Girgiza masa kai ta ya ce, da ƙishirwarki na dawo amma kike so ki hana min kanki. Murmushi ta masa kanta na duƙe ta ce, I'm sorry. Murmushin jin daɗi ya ce, ba ki min komai ba my dear, hakan da kika yi kin nuna min kina mugun caring ɗina da kuma kishina, sai dai gaskiya gidan talabijin ɗin da suka sa wannan fim ɗin ba su kyauta min ba, sun so mu samu misunderstanding da gimbiyarta. Murmushi Khadija ta ce, sai yanzu ma na tuna ashe fim ɗin ba da gaske ba ne, kai gaskiya na ji daɗi miji na gari da ka fahimce ni da wuri. Kishwar ya ce, kai ai dole ne na fahimce ki, kin san yadda hankalina ya tashi kuwa my princess? Tana fushi da ni? Dariya Khadija ta yi, tuni Kishwar ya fara kashe ta da zazzafar soyayyarsa mai tsayawa a rai. Khadija tuni ta manta da komai da abin da ya faru. Taufik tunanin Adifatullah ya tsaya mishi a rai ba kaɗan ba, ga shi girman kanshi da ji da kanshi ba zai taɓa yi wa Adifatullah magana ba. Kwanciya ya zuciyarsa ta kasa sukuni, idanunsa babu wanda suke hangowa face Adifatullah. Dariya ce ta suɓuce masa da ya tuna lokacin da ta harare shi tare da faɗa masa magana, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, yaushe Adifatullah ta koyi tsiwa haka? Yarinyar da na san she is very silent. Murmushi wanda har sai da haƙoransa suka bayyana. Lumshe idanuwa ya yi tare da rungume
fulo tsam a jikinsa. Sai yanzu ta san Tahir hijab ɗinta ne kuma shi ne rufin asirinta. Idan ta zauna babu abin da take sai tunanin rayuwarsu da Tahir. Lallai Allah ba zai taɓa barin ta haka ba saboda yadda ta ci zarafin Tahir. Ƙaninta ne ya taho a guje yana nishi ya ce, Anty Janan, yanzun na ga Yaya Tahir a mota mai kyau yana ja. Janan kallonsa sai ta ce, kai Mujahideen, ba na son ƙarya fa. A ina Tahir ɗin zai samu motar hawa? Ko dai motar taxi ka gan shi da ita? Mujahid ya ce, wallahi anty, motar mai kyau har sai da ya ɗana ni, kin gani kuɗi ya ciro a aljihunsa ya ce shi ya bani, ya ce in gaida mama da baba.
Janan karɓar kuɗin ta ta ƙirga, 10,000 ne cir ya bashi. Zaro idanuwa waje ta ce, ka tabbata Tahir ne ya baka ba wani ba? Mujahid gyaɗa kanshi ya ce, wallahi shi ya bani, ya faɗa kamar zai mata kuka. Janan hararar shi ta ce, wannan kuɗin ba zan baka shi ba. Mama za a ba, ungo. Ta bashi ₦50 ta ce, ka je ka kashe. Karɓa ya yi a guje ya fita, yana fita ya hango motar Tahir, a guje ya je wajen shi. Ya ce, yaya Tahir, baka tafi ba? Tahir ya ce, i, ina kuɗinka? Mujahid ya ce, anty ce ta ce mama za ta ba, shi ne ta bani wannan wai na je na kashe. Tahir ya ce, anty ta kyauta da ta anshe. Miƙa masa takarda ya ce, ga shi ka ba antinka ka ji.
Karɓa ya fita daga motar a guje. Tahir dariya ya yi wa Mujahid ya tada motar shi ya bar unguwar.
Ramadan yana can cikin ɗakinsa yana chatting da new catch ɗinsa, sosai yake enjoying ɗin chatting ɗin. Babu abin da suke aikatawa face sex chat na fitsara. Ramadan ya ce daga gani wannan babe ɗin 'yar hannu ce. Ci gaba yayi da chatting ɗinsa yana jin daɗi matuƙa. Humaira ma tana ɗakinta hankalinta kwance tana chatting ɗinta. Chatting ɗin ba ƙaramin daɗi yake mata ba, shi yasa sam ba ta so ta ajiye wayar. Ganin chatting ɗin ba zai fishe ta ba yasa ta kashe data ɗinta. Ta nufi ɗakin Ramadan. Ramadan dafe kanshi ya ce kai. Ramadan dafe kanshi ya ce kai, sauka babu sallama kuma. Tsayawa ya kafe wayar da idanu ko Allah zai sa ta dawo. Jin an murɗa handle ɗin ƙofar ya sa shi saurin ije wayar yana kallon Humaira. Humaira kallon tuhuma ta yi mishi ta ce ya na ga duk ka bi ka tsorata daga ganina. Ramadan ya ce ke ko ai dole na tsorata. Shigowa fa kika yi babu sallama. Murmushi Humaira ta ce na yi sallama mana, hankalinka ne ke wani wajen. Kwanciya ta yi a jikinsa ta fara shafa mai ƙirjinta ta ce yaushe za ka tafi Lagos ɗin? Ramadan ya ce sai an kwana biyu, yanzu akwai abin da ya tsaida ni ne. Humaira ta ce Allah ya kai mu. Afnan yanzu ba ƙaramin tsoron Taufik take ji ba, don ko kaɗan ya ƙi ɗaukar mataki akan abin da ta yi mishi. Amma sai ta dake ta ce daidai nake da shi, ci gaba ta yi da ɗaukar hotonta hankali kwance. Adifatullah tana zaune sai ga wani yaro ya zo ya ce wai an ce ana kiran Adifatullah. Hararar Adifatullah ta maka ma yaron ta ce ka je ka ce ba ta nan. Har yaron ya juya zai fita kenan mamanta ta yi saurin dakatar da shi ta ce ka je ka ce ga ta nan zuwa. Wani kallo ta ba Adifatullah da shi ta koma ɗaki ta zauna. Adifatullah haka ta tashi ba don ta so ba ta ɗauki hijab za ta fita. Mamanta ta ce ko ‘yar powder ba za ki shafa ba haka za ki fita? Ba musu ta tashi ta koma ɗakin da ta shafa powder ta fita. Mamanta murmushi ta tana jinjina lamarin Adifatullah. Adifatullah tana fita ta ga wata mota haɗaɗɗiya ta yi fakin. Ji ta yi kamar ba za ta je wajen ba, tsayawa ta tana faman haɗe rai. Ƙarasawa ta yi wajen motar haɗe da sallama. Malam Aslam ne ya waigo fuskarsa ɗauke da murmushi sosai. Adifatullah ta yi mamakin ganin shi a ƙofar gidansu. Tana mamakin ta yaya ya san inda take. Haɗe hannaye da ta yi akan ƙirjinta tana kallon sa. Aslam murmushi ya ƙara yi mata. Ya ce kin yi mamakin ganina ko a ƙofar gidanku? Adifatullah ɓoyewa dai ta ce ai ba abun mamaki ba ne don ka san inda nake malam. But please, me ya kawo ka gidanmu? Me ka zo yi? Aslam cikin daddaɗan muryarsa ya ce wa'innan tambayoyi duk ni kaɗai? Ai ya kamata ki bar mu mu gaisa mana. Adifatullah ta ce ba na buƙata, don girman Allah malam ka daina zuwa inda nake. Ka ga ina ganin girman ka, don Allah ka kama girman ka, ni yanzu ba soyayya ba ce a gabana, please. Ka samu wata wacce ta kwanta maka amma ka rabu da ni. Aslam ya ce na daɗe ina bibiyar ki Adifatullah, me zai hana ki bani dama? Adifatullah rintsa idanuwanta ta yi tana jin wani ɗaci a cikin zuciyarta ta ce ka yi haƙuri ka rabu da ni don Allah malam. Aslam ya ce shi kenan zan tafi kamar yadda kika umarce ni, sai dai ina so ki samu lokacin ki nutsu ki yi tunani a kai. Sannan ina so na sanar da ke ba duka maza suka zama iri ɗaya ba, kowanne da irin halinsa. Adifatullah ta ce na gode da wannan tunasarwa taka a gare ni. Ka sauka lafiya. Juyawa ta yi ba tare da ta ƙara waiwayensa ba ta shiga gida. Tana shiga gida mahaifiyarta ta ce Allah ya sa wannan ɗin ma ba korarsa kika yi ba. Murmushi Adifatullah ta ce haba dai Umma ko. Tana zama sai ga wani yaro ya shigo ya ce wai gashi an ce na ba Adifatullah.
Adifatullah karɓar leta ɗin tai tana dubawa ta ga wanda yake aiko mata da letters ne tun bayan rabuwarta da Taufik. Kallon yaron ta yi a ruɗe ta ce ina wanda ya baka leta ɗin nan? Yaron ya ce yana waje. Takalminta ta zura tare da yana bel ta fito cikin sauri, ko da ta fita bata ga alamun mutum ba. Ranta ne ya sosu ta kalli yaron ta ce ina ka ga yayi? Yaron ya ce ai tun da ya bani ya ce na kawo miki, na shigo na bar shi a
Rausayar da kanta dai ta ce shi kenan na gode. 50 ta ciro ta bashi ta ce duk randa ka gan shi ka zo ka faɗa min zan baka kyauta.
Cike da jin daɗi yaron ya ce to. Komawa gida ta yi don karanta leta ɗin nan. Yana laɓe ya gama hango drama ɗin da suka yi da ɗan aikensa, dariya ya yi ya juya ya tafi, zuciyarsa na raya mishi abubuwa da dama, kuma yana da tabbacin yanzu ta fara damuwa da shi kamar yadda ya damu da ita.
Tun da Adifatullah ta kulle ɗaki take ta faman karanta wannan leta, ta maimaita babu adadi. Kafe leta ɗin ta yi da ido tana tunanin wane ne wannan haka? Waye ya san gabaki ɗaya tarihin rayuwarta? Ya san komai game da ita. Wannan shi ne mijin da ya dace na aura ba wani ba. Domin kuwa ya san ni ciki da bai, kuma ga irin zallar ƙaunar da yake min, but yaushe zan gan shi? Yaushe zai bayyana min kanshi? Ko da yake ranar da zan yi send post ranar zai bayyana min kanshi. Dariya ta yi ta rufe idanunta ta ce Allah ya nuna min ranar.
Wani ranar Abidi Fatullah cike take da farin ciki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.